Wallafawa ta kowace rana, wanda ba bako ba ne a cikin wannan shiri, da shi za mu kasance domin sharhi akan wasu daga cikin kanun jaridun wannan safiya. Mana Nasiru, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da fatan an tashi lafiya.
Lafiya lau.
A bari mu fara da batun da zai fi jan hankali, wanda 'yan ƙasa zan ce tuna wai in an ciza a hura, abin da Bahaushe ke cewa, ana cikin wannan raɗaɗi ko in ce ana cikin wannan tashe-tashen hankula na jama'a da aka yi, wani talauci bayan rashin tsaro, yanzu kuma magana ta ana ganin tattalin arziki wani abu ne wanda kuma ya taɓa ko ina, inda shugaban Muhammadu Buhari ya ba da umarnin ko sakin ko fitar da kimanin tiriliyan 2.3 domin a fita daga wannan kangin ko a fara wasu ayyuka da zai sa a ɗan samu ɗan sa'i da wannan koke-koken da ake yi a daidai irin wannan gaba da al'umma ke kokawa, kuma ake ganin babu kuɗin da kuma abubuwa kayan masarufi ke ƙara tashi. A man Nasiru, da kake kallon wannan umarni na shugaba Muhammadu Buhari, tasirin shi ga 'yan ƙasa da kuma su waɗanda aka yi abin don su, musamman wanda ake ganin in aka samu da aiki a gare su kusan abubuwa za su ɗan yawata cikin al'umma?
To, wato dama yawanci idan kamar wata matsala ta taso, za ka gwamnati tana ƙoƙarin ta fito da wasu tsare-tsare ko manufofi ko kuma shirye-shirye waɗanda za su taimaka wajen rage wannan raɗaɗin. To, na farko za ka iya kallon abun a matsayin haka. A wannan magana da shugaban ƙasa ya faɗa a taron da suka gudanar a fadar shugaban ƙasa cewa ya ba da umarni a fitar da kuɗi tiriliyan ba biliyan ba, 2.3, wato biliyan 2,300 kenan, abin da ya ba da umarni a fitar kenan.
Trillion.
To, wannan akwai hikima gaskiya a yin hakan, domin zai ba da damar a samar da ayyuka guraren da ake ganin za a iya kai taimako, za a iya kaiwa da sauransu. To, amma inda matsalar take shine ba wai an fitar da kuɗi ko an ba da damar a ce a fitar da su ɗin ba. Wato abin da aka fi yawan gani a wannan zamanin shine za a ce a je a yi kaza, amma ba a iya aiwatarwa, ko kuma baya iya zuwa inda ake nufin ya je ɗin. To, wannan ita ce matsalar da ake fargaba.
To, ganin cewa wannan man Nasiru abubuwa ne da suka shafi ayyuka, ba ka ganin tuna akwai a ministoci da suke kula da ayyuka waɗanda kana ganin cewa wannan kusan haƙƙin su da kuma da alamun za su iya bin ganin su bi kadin waɗannan kuɗin su tabbatar cewa an yi aiki da su ne dace kamar yadda kake ƙoƙarin?
To, za mu iya cewa a cikin maganganun shugaban ƙasa akwai wata magana da ya faɗa wacce bai saba faɗa irinta ba. Dan ni na yi mamaki ma da na ji cewa ya faɗi wannan magana, kuma mataimakin shugaban ƙasa ya tabbatar da cewa ya faɗa. Wato da ya ce ministoci lallai su tashi tsaye wajen ganin sun yi ta yin abubuwa da za su wanke, su sa soso da sabulu su wanke ƙimar gwamnatin a idanun 'yan ƙasa.
Wato farfaɗo, za a iya cewa farfaɗo da martabarta.
Da martabarta. Kaga wannan ba ma fa magana wai a je a aikin ake magana ba tukun.
Wato
A'a, su yi dinne yi martaba da mutunci da ƙima.
Sun yarda sun je su ma a jikin da ƙasa ke ji a jikinsu.
Gaskiya wannan magana ta nuna haka cewa sun yadda yanzu suna cikin matsala.
Sun yi
Matsala ba wai ta kawai ana ɗan jin haushinsu ko kuma adawa ba, magana adawa ba ce.
a matsayin suna musulmi
Sun yadda yanzu a halin wato wanda ma baya adawar, ba ruwansa da siyasa ba, yanzu yana jin haushin gwamnati.
akwai gazawa
Saboda ai abin da ya jawo, me ya jawo har aka yi duk ya kawo wannan abin, an ƙara kuɗin man fetur, an ƙara kuɗin wutar lantarki a lokaci ɗaya, lokacin kuma da ake fama da annobar corona wacce ta ragargaza tattalin arzikin kowa a ƙasar.
wanda ma'aikata ana ganin wasu ma wasu rasa aikin yi, wasu kuma albashin ba
Wasu rasa aikin yi, wasu a ma'aikatu ba a ma biyan su albashi, wasu an raba albashinsu biyu, wasu kuma an rage albashin,
an raba biyu, wasu ma ba aikin.
wasu kuma an sallame su. To, duk an shiga matsala, sai kuma aka zo aka ce an ƙara wutar lantarki, kuɗin wutar lantarki, an ƙara man fetur, kuɗin man fetur. Ma'ana ba ka san a da ma daina ce an ƙara, an janye tallafi ne. Shi kuma janye tallafi yana nufin to sai farashin da aka gani. Za a iya waye gari ma man fetur ya zama lita ₦200, zai ma iya zama lita ₦500, saboda yanzu a hannun 'yan kasuwa yake.
Kuma zai iya koma naira 50.
In an so.
Ya danganta ga yadda kasuwa ta nuna.
Malam Nasiru, ana ta magana cire tallafin nan wanda kamar ya kawo mu a gaba, tunda akwai maganan hauhawan farashi da ake ta ƙara yi, ana ta maganan farashi ya hau, farashi ya hau, wanda kamar yadda kake magana na 'yan ƙasa na jin cewa an janye tallafi, kuma tallafin nan wasu kuɗaɗe ne da gwamnati take sawa a cikin irin waɗannan harkoki domin ya zama cewa 'yan ƙasa suna samun abin da sauƙi. A ina kake ganin cewa ko 'yan ƙasa ina za su sa ran, ko me kake ganin ya dace a ce yanzu an mai da hankali akan shi, musamman a waɗannan ɗimbin kuɗaɗe da ake cewa ana sawa a wajen ragewa 'yan ƙasa kuɗaɗe da suke sawa a irin waɗannan abubuwan, yanzu an zare su? Ta ina kake ganin ya kamata a ce waɗannan kuɗaɗe yanzu sun fito, 'yan ƙasa sun tabbatar cewa cire tallafin ya yi musu amfani, an karkatar da kuɗin wajen da ya dace?
Wato farko mu fara kallon tallafin kansa. Shi wannan tallafi kusan duk yawancin ƙwararru, in dai masana harkar tattalin arziki ne da kasuwanci da bankuna waɗanda an yarda da su a ko'ina a duniya, kamar misali tsohon sarkin Kano, sarkin Kano na 14, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, kowa ya yarda da ƙwarewarsa akan wannan, irin su Soludo, tsohon babban gwamnan babban bankin Najeriya da sauransu. Duk waɗannan ƙwararru ne waɗanda sun yarda cewa saka ci gaba da biyan kuɗin tallafi ba daidai ba ne. So suna goyon bayan a cire tallafi. Amma kullum in ka ji maganarsu za ka ji sun ce a yi amfani kuma da cire kuɗin da aka yi don ɗan ƙasa ya samu amfani. Saboda a harkar tallafi ana kallon suna watakila suna kallonta a matsayin kamar sace kuɗin ma al'umma ake yi. Amma wannan kuɗin mai a je a ba da shi a tallafi, a yi amfani da shi a wani abin yadda ɗan ƙasa zai ji cewa yana jin daɗin abin. To a nan matsalar take. Shin za a iya amfani da wannan tallafin, cire tallafi da aka yi, yadda ɗan ƙasa zai ji a jikinsa, zai samu aikin yi, zai iya rayuwa, abubuwa za su sauko? Ta wace hanya? Har yanzu gashi an ce dai a fitar da kuɗi ai kaza ai kaza, amma ba a fitar da wani tsari wanda kowa in ya kalle shi zai iya gane cewa tabbas yanzu in aka yi wannan abin zai mora ba.
Zai mora.
Shin na ji akwai wani ƙwararre da yake cewa idan aka bar kasuwar a buɗe, aka ce an cire tallafi, 'yan kasuwa suka kayan su, wataƙila ma nan gaba man zai karye saboda zai yawa a cikin ƙasa. Kowa zai kawo a kuma farashin da ya ga dama, to ta man zai iya karyewa ma ya zama ya yi ƙasa da yawa, kamar yadda shi yake faɗa. To amma shin Najeriya ta tsara hakan? An yi wani shiri na yadda abubuwa za su tafi a hakan? Babu.
Malam Nasiru, akwai ana samun irin wannan batutuwan na nuna cewa 'yan ƙasa da gwamnati akan samu rashin fahimta, musamman idan aka yi magana tallafi, tunda shi muke magana aka janye shi, wanda za ka ga 'yan ƙasan da dama, kamar yadda kai magana, a san me tallafin ba ma a san menene tallafin ba, sannan da amfanin cire shi. Ina matsalar take ta rashin 'yan ƙasa ba masu fahimci menene shi kanshi tallafin, balle a san cire shi yana da amfani ko bai da amfani. Sannan idan aka tashi, kamar yadda aka yi maganan cire shi ɗin nan, ya zama cewa 'yan ƙasa sun fara mai da hankali wajen ganin cewa su tabbatar da an yi aiki da kuɗin. Ta ina ya kamata a wayar da za mu iya cewa rashin wayar da rashin ilimin abin ne, ko kuma akwai ƙarancin samun bayanai daga ita gwamnati da kuma masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi tattalin arziki ga 'yan ƙasa?
To ka san kamar yadda ake faɗa, duk lokacin da abu rashin gaskiya ya yi a ciki, ya yawa a ciki, to akan samu ƙudindini.
A tafi abai bai.
Ƙwarai kuwa. Domin idan ka je ka ɗauko wani jawabi da shugaban ƙasa na yanzu Muhammadu Buhari ya taɓa yi lokacin Jonathan, cewa mai magana da yake shine wa ake subsidizing, wa ake da ake cewa ana fitar da kuɗin tallafi ana ba da subsidy, to wa ake bawa kuma waye mai bayarwa kuma ta ya ake bayarwa? Shi bai gane wannan abun ba. Ya ce duk ran da ya zama shugaban ƙasa sai ya kirawo wato masu ruwa da tsaki a wannan harkar.
A matsayin shi dillalan?
Ba dillalai ba, masu ruwa da tsaki kamar NNPC, kamar ma'aikatar man fetur da sauran masu ruwa da tsaki da kamfanoni da sauransu masu ruwa da tsaki, sai ya kira su, ya tsiye su, ya tambaye su ya abin nan yake.
Wajen ba na'am, da kuma
To abu ne wanda zaka kalle shi kamar akwai daƙa-daƙa a ciki. Shi yasa ai su ƙwararrun suke cewa a cire shi. Amma inda matsalar take da in an ce yanzu misali akwai tallafi, Kaya sun sauko, sun yi sauƙi saboda man fetur yana da sauƙi a cikin ƙasa. Ɗan ƙasa zai iya gane cewa yana amfana. Ko da satar ake. In yanzu misali lokacin Jonathan, gwamnatin da ta gabata, ana sai da man fetur naira 87, ya shafi wannan 87, ko kuma lokacin 'Yar'adua da ake sayarwa naira 65, ya shafi komai da ake sayarwa a cikin ƙasar. Komai ya sauko saboda arahan man fetur. To yanzu da aka ce an janye, sai komai ya tashi, ya ninninka kuɗinsa. Ya talaka zai gane cewa wannan tallafin cire shi gata za a yi masa nan gaba? Ba zai gane ba. Saboda haka akwai aiki ja a gaban gwamnati.
Ta wace fuska?
To na farko, kamar yadda shi shugaban ƙasa ya faɗa, ya ce su tashi tsaye, ya ba umarnin sa ministoci, ya ba su umarnin cewa lallai su tashi tsaye wajen yin bayani da kare gwamnati da kaza.
A kai su tudun mun tsira.
To su wayewa da mutane kai, a gane ma ta ina amfanin zai zo.
Na'am.
Saboda abu ne mai wahala gaskiya.
Wato
Lalle lalle ya kamata gwamnati ta gane cewa wannan abin yana da hatsari.
to a daidai wannan lokacin duk ana cikin wannan batu, abinda gwamnati kuma ta kamata yi wajen na ya kamata ta yi wajen zan ce sassautawa mutane irin raɗaɗin da ake ciki da kuma ɗan rufe bakin jama'a wajen wannan koke-koken da ake ta yi na halin rayuwa da aka shiga.
Gaskiya abin da ya kamata ta yi shine, mu a matsayin mu waɗanda na ba ƙwararru ba da sauran masu sa idanu, ta dawo da wannan tallafin. Lokaci bai ba. Domin
Duk da
ita gwamnati ta ce ita ba gudu ba ja da baya. Amma ana wannan abin na corona.
Wato kuɗi sun yi nisa
Wato gabar inda matsalar take shine gabar ba te ba.
ko ba a sara kan gaba ba.
Ba a sara kan gaba ba. Ba a sara kan gaba ba. Gaskiya. Ana kokowar yanzu ko da ma amman an bar shi a yadda yake a naira 90 da wani abu ɗin da aka zo aka gada. Ko da a hakan aka bar shi, koke-koken akwai su, ba babu ba. Amma yanzu misali kamar in ka ɗauko harkar noma, gwamnatin nan ta zo ta ce ta rufe kan iyaka. Amma gaskiyar magana a cikin gida ana shan wahala. Da sunan cewa don a yi noma. Shin noman nan an kafa shi ya yi ɗorewar da ko bayan babu gwamnati wannan wahalar da aka sha za a amfane ta? Ai a nan matsalar take. An shirya wa abin? Shin taki ya karye ya dawo naira 100 yadda kowa zai iya, ya dawo naira 1,000 a misali ma?
Kenan dai duk abin da za a yi akwai
Kar ka manta ninninka a kuɗin taki fa.
ya kamata bayan kafin wannan akwai wani abu da gwamnati ta gabatar tukunna.
Akwai shirye-shirye da ya kamata gwamnati ta yi, ta shirya wa abubuwa a tare su.
Allah shi kyauta.
To amin.
Masu kallon mu, Nasiru Gwangwazo kenan wanda muka kasance da shi a wannan safiya, wanda kuma da shi muka yi sharhin kanin jaridu, ko in ce wasu daga cikin kanin jaridun safiya yau da muka taɓa. Inda kuma lokaci ne ya kawo mu wanda za mu yi sallama da shi kuma mu je ɓangare na kashi na biyu na shirin irin mikiya tare da Amin Ɗahiru. Malam Nasiru, muna godiya sosai da fatan za mu kasance.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.